Tashar al'umma abar alfaharin. Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirin a kan lokaci. Haka kar ku manta da share da liking har ma da comment domin ƙarfafa mana gwiwa. Kuskuren baya kashi na 29. Shigowarsa ke da wuya ɗakin ma ya kaure da warin wiwi da na turarensa. Wani irin haushi ya kama ta. Idan akwai abin da ta tsana shine warin wiwi ko taba. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta ta mayar wani gefe na wasa da yatsun hannunta. Ya ajiye ledar hannunsa yana cewa, "Ga abinci nan ki ci, ki sha magani. Kin ma kuwa yi sallar isha'i?" "Ban yi ba kuma ba zan yi ba. Wallahi idan ka sake min magana akan sallah sai na kashe kaina." "Allah ba da sa'ar tafiya. Daɗin abin idan kin kashe kanki ba za ki rataya a wuyan Adnan ba. Ke ce za ki mutu kafira. Kai ne dai kafiri kuma kai ne za ka mutu a wannan rayuwar da kake. Are you out of your sense?" Ya faɗa a fusace. "Ni kike faɗa wa haka?" Shiru ta tana dubansa kafin idanunta ya kawo ruwa. "Amma kai me yasa kullum sai ka yi magana akan sallah kamar wata kafira? Alama na gani na baki son yin." Shiru ta sake yi kamar mai nazari. Numfashi ya fesar ya juya zai fita. Ita sautin muryarta a raunane, "Ka zo ka ɗauki banzan abincinka don ba zan ci ba." Kaɗa kafaɗunsa yayyaci. "Daidai kenan, ina son haka. Kin ga rashin cin abincinki ko rashin walwalarki ba za ta dame ni ba. Saboda ba na son ki, ba kya cikin rayuwata. Kin san Allah ko neman ki ne na rasa ba zan damu ba. Don bayan mahaifiyata da ƙannena ban san ciwon kowa ba. Bayan darajar ƙannena da na sani ban san darajar kowace mace ba. Kin ga kenan ke ma kina cikin matan da bana ganin darajarsu." Yana gama faɗar haka ya fice daga ɗakin. Kuka ta rushe da shi tana kiran ta shiga uku, sai da ta yi mai isar ta sannan ta janyo ledar da ya ajiye mata don yunwa take ji sosai. Ta ci kaɗan ta bar sauran, ta shiga bayi. Ta yi wanka ta fito ta sha magani. Ta yi sallah ta kwanta lamo a kan tana tunanin iyayen. Allah sarki dadinta. Muryarsa ta nuna yana cikin damuwa. Dad ɗinta da bai iya cikakken awa ɗaya ba tare da ita ba. Ko zuwanta Turai karatu baya jimawa ba tare da ya ganta ba. Kullum kuma cikin video call suke. Ko ya dad ɗinta zai ji idan ya ga ta dawo gare sa? Ta san rungume ta zai yi, a ƙarshe ya ɗauke ta sama ya yi ta juyi da ita yana cewa, "My tan ta dawo. I really miss you, my tan." Wasu hawaye masu zafi ne suka biyo gefe da gefen idanunta. Ko waye wanda ya tura musu ‘yan fashi? Waye wannan? Ta tambayi kanta. Waye cikin family ɗinmu? Dangin momsi ɗina ne ko dangin dad ɗina ne? Dangin dad ɗina ba sa zaune a Lagos, tunda shi ɗin haifaffen garin Kaduna ne. Momsi ɗina kuma Daura ce. Ai daga ko'ina mugu zai iya idar da nufinsa ya farmaki rayuwarka. Allah sarki, mugu ba shi da kama. Suna tare da shi amma ba su san cewa shi ɗin maƙiyinsu ba ne. Shiru ta tana sake zurfafa tunaninta. Babu abin da ya shiga yawo a cikin ƙwaƙwalwarta kamar hirar su Jaguwa, wacce a ranar da ta san ɗan fashi ne. Tabbas ta ji sun ambaci sunan Alhaji Tahir a hirarsu. A lokacin ta zurfafa tunaninta domin sanin mai sunan. A ƙarshe ta zuciyarta ta tsayu akan mahaifin Aibi. Shi kaɗai ta sani mai wannan sunan. Tashi ta yi zaune ta zauna, shi ne mai sunan Ibrahim Tahir. Ta furta a fili, kai ba dai shi ba, ba zai taɓa aikata wa mahaifinta haka ba. Sai dai idan suna ne ya zamo ɗaya. To kuma ai maganar Adnan ta nuna wanda ya tura su na tare da su. To me gaskiyar lamari? Take zuciyarta ta shiga wasuwasi. Wata zuciyar ta ce shi ne, wata zuciyar ta ƙaryata hakan. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo a kan kuncinta. Tana buƙatar ganin iyayenta, tana son ganin dad ɗinta da mom ɗinta, tana buƙatar jin ɗumin jikinsu kamar yadda ta saba. Don girmanta bai hana ta kwanciya a jikinsu ba. She really missed them. Daren ranar kasa rantsawa ta yi, jikinta yayi zafi rau kamar garwashin wuta. Sai faman juyi kawai take akan makeken bed ɗin da take kwance. Tana tunanin mafita, ƙwaƙwalwarta ta sake lulawa kogin tunani mai zafi akan yadda za ta bar gidan ta kowane hali. Don dole ta san yadda za ta yi ta bar gidan tun bai canza ra'ayinsa a kanta ba, ya fara kusantar ta. Da ƙyar bacci ɓarawo ya sace. Washe gari da safe bai shigo ya ga halin da take ciki ba. Ya yi ta lamuran gabansa, ita kuma hakan ya bata damar tsara yadda za ta bar gidan ko ta wani hali, ko ta halin bala'i. Ta fito sanye da doguwar riga baƙa, ƙasa ta yi rolling kanta da mayafin riga. Kai tsaye ta wuce su a falo zaune tare da abokansa. Har ta fito haraban ya fito ya biyo ta yana cewa, "Ke ina za ki wani wuce mutane don iskanci?" "Ban sani ba, kuma kar ka sake tambaya ta inda zani, don ni ba ɗiyarka ba ce, sannan ba abar ikonka ba ce da zaka wani tsare ni da banzar banzarta. Ce ki koma ciki." "Ba zan koma ba, gidan nan zan bari kuma a yanzu," ta faɗa tana ci gaba da tafiya. Taku uku yayi ya riƙo tsintsiyar hannunta. "Mu je, babu inda zaki sai wa'adin zamanki a gidan nan ya kai."
Ta juya a fusace ta sanya ƙwayan idanunta cikin nashi. Ke da bala'i ta ce, "Kai waye za ka hana ni tafiya?" "Ni Adnan Ahmad." Ya bata amsa yana kallon cikin idanunta, fuskarsa a haɗe babu alamun wasa. "Wallahi baka isa ba. Who the hell are you? Duk da mai gadin gidan abin ikon kan zan yi duk yadda zan yi na bar gidan nan kuma a yau." Jaguwa bai saurare ta ba, ya je ya jingina jikinsa a jikin motarsa, ya tsira mata ido ya ga iya gudun ruwanta. Tanwir ta isa inda ta ga makullin motoci rataye a jikin bango, ta ɗauki ta Camry ta riƙe gam. Za ta buɗe motar tunin yaransa suka tsare ta bisa umarnin Jaguwa da ya musu umarni da ido, sai dai hannunsu bai kai ga jikinta. Suka hana ta taɓa kowace mota. A daidai lokacin su Anas suka fito suka tsaya suna dubanta. Zagi ba kala da Tanwir bata musu ba, da Hausa da Turanci, amma babu wanda ya kula ta. Haushi ya ishe ta, ta bar gurin motar ta nufi bakin gate. Nan ma babu hali don mai gadi ya ki buɗe mata gate. Duk inda ta san za ta bi ta fita daga gidan babu hali. Ta shiga masifa tana cewa, "Sai na bar gidan nan kuma babu wanda ya isa ya hana ni fita. Idan na bar gidan nan sai na sa an kama ku, an yi muku hukunci mai raɗaɗi. Wallahi da kun san ko ni wace ce a garin nan, ba ku tsaya bin umarnin wannan ba kun hana ni fita ba." Ta juya ta kalli inda Jaguwa yake tsaye jikin motarsa. Idanunsa na kanta yana ci gaba da kallon bakin tsiwa. "Zan nuna muku ko ni wace ce a cikin garin," tare da juya masa baya. "Kash, amma na tausaya miki, wannan shi ake kira da powerless." Jiyowa ta yi cikin fushi ta kalli inda yake, idanunta ya sauka a kan shi. Yana nan tsaye, sai dai zuwa wannan lokacin ya haɗa hannuwansa a ƙirji, yana mata murmushin mugunta. Fu ta nufosa cikin tsananin fushi da zuciya ta ce, "Zan nuna maka wannan power ɗin, ka sa ido ka gani." Ta yi maganin tana nuna shi da yatsa. "Me za ki iya yi? Ba abin da za ki iya yi. Ki daina takama da wannan ɗan matsayin da mahaifinki yake da shi, don baki da wani power da za ki iya mun komai." Ba ɓata lokaci ta cakumi wuyansa, "Za ka ga abin da zan yi." Yaransa suka bi shi da kallo, haka ma abokansa. Mai gadi kam saurin kawar da idanun shi yayi kamar bai ga abin da ya faru ba. Ran Jaguwa yayi mugun ɓaci, sai dai bai ce mata komai ba har sanda ta hau faɗa da masifa da zaginsa da faɗa masa baƙaƙen maganganu. Sai da ta yi mai isarta sannan ta sakar masa wuya, ta durƙushe ta zube ƙasa ta rushe da kuka. Ta rabza idanunta, wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. Shi kuwa ya matsa gefenta ya tsura mata ido, ransa na ƙuna. Kafin daga baya ya canza kallon zuwa na tsana, ya yi taku biyu zuwa inda take durƙushe dafa da goshinta. "Sorry Tanwir, ba za ki iya yin komai ba, sai dai ki ta ihu kina kuka kina zagi na just like a baby." The great Tanwir, kyakkyawar matashiya mai ji da kuɗi, yanzu ta zamo abar tausayi a gidan. Gidan nan fa ba yadda kike tunani bane, dan ba haka kawai yake ba. Ko mahaifinki da ƙarfin masu ƙarfin garin nan za su zo, ba su isa su shigo ba. Ina tabbatar miki muddin kika bar gidan nan to ni ne na fitar da ke, amma rashin kunyarki da ihunki ba za su fitar da ke ba cikin sauƙi. Wani mugun kallo take masa, tabbas da za ta samu bindiga a halin yanzu da za ta haƙura da sanda take masa harbe sa ta huta. Hakan ne ma zai zame mata sauƙi a rayuwarta, don ta san muddin bai duniya za ta haƙura da shi. Amma bari na gwada miki ƙarfi na. Ai kina son fita ko? Ta yi shiru take cewa komai sai hawaye da ke zuba. "Amar, buɗe mata gate." Tunin ta ga gate ya buɗe. "How dare you?" Ta faɗa tare da ƙarasawa gurin mai gadi ta ɗauke shi da mari. "Kai har ka isa na maka magana ka ƙi bin umarni na? Ka san ko waye ubana a garin nan? Ubana shine Minister of Health na garin nan. Waye shi wannan da ya ajiye ku banda tantiri?" Jaguwa ya matso gabanta ya miƙa mata robar ruwan faro mai sanyi. "Sha ruwan sanyi Tanwir, ki aiki da ƙwaƙwalwa. Me yasa mahaifinki zai ɗauki mataki a kansu? A nan ba su san kowa ba sai ni, babu dokar kowa da zai iya aiki sai na. Gidan nan gidana ne, mahaifinki ba shi da wani matsayi, ba shi da fawa, haka ke ma. Shi wannan matsayi ko fawa ɗin ki bari sai kin koma gidanku, dan a nan babu wanda zai respecting ɗinki, babu wanda zai ga girmanki, sannan babu wanda zai bi umarninki sai nawa. Nawa za a bi, kin san me yasa?" Yayi kusa kusa da ita. "Kowa san matsayina, ɗan fashi ne da ke sata wa ƙasa da ƙasa. The CEO of Amrobas. Amrobas ɗin da ya yi suna da girma a faɗin Afirka gaba ɗaya. Kowa ya san Jaguwa wato Adnan Ahmad Goza. A nan wa ya san matsayin Tanwir har ta bada umarni a bi, har ta kafa doka a bi a zauna? Ke ba kowa ba ce sai ɗiyar Common Minister of Earth da iya garin nan da wasu tsirarrun garuruwa aka san sa. Sannan mutumin da ke zaman banza a ofishinsa da sunan yana aiki wa al'umma, mutumin da maci amanar ƙasa ne, bai san komai ba sai shaye-shaye da neman matan banza da ɓata rayuwar yaran mutane. Wannan shine cikakken halin mahaifinki da kike takama da shi. Bari ki ji, da zai fito da ɓoyayyen halinsa fili, babu mutum ɗaya da zai ga girmansa. Ta ke kanki sai kin tsane shi. Wallahi idan baki yi amfani da tunaninki kin kiyaye ni kin daina zagi na ba, zan nuna miki asalin waye Jaguwa. Zan fito miki da true color ɗina. Zan yaga miki rashin mutunci. Zan mayar da ke baiwa a gidan nan. Madadin bautar da nake miki Sannan ki zamo ɗaya daga cikin karuwaina, na yi duk yadda nake so da ke. Idan buƙata ta taso, na yi ko so nawa nake so. Yana gama faɗar haka ya juya abinsa. Ran Tanwir ya yi mata zafi, dinga jin zuciyarta tamkar wuta. Maganganunsa suka tsaya mata a rai, ta kasa motsi, ta bi shi da ido kawai tana kallonsa. Lokaci na farko kenan da aka faɗa mata baƙaƙen maganganun da suka ɗaga mata hankali, kuma akan masoyinta da ta fi ƙauna akan komai. Sosai ta ji maganar sun tokare mata zuciya, kuma ta kasa koda motsi, balle ta buɗe baki ta zage sa ko ta faɗa masa baƙar magana. Shiru ta yi tana mamakin abin da ya faɗa kan mahaifinta. Ƙaryata hakan zuciyarta ta yi, sai dai kuma ta rasa dalilin da zuciyarta ke wasuwasi akan maganarsa. Shi kanshi Jaguwa ya yi mamakinta, yana jiran ya ji ta balbale shi da masifa da bala'i akan furucinsa, sai ya ji shiru. Don haka bayan ya ɗan yi nisa kaɗan sai ya juyo ya ga me take yi. Har yanzu tana zaune tana kallonsa. Ya ga wani ɓacin rai a tattare da ita wanda bai taɓa gani ba. Ta yi sanyi sosai, ba zai iya karantar meye a ƙwaƙwalwarta ba. Tunin ya ji hankalinsa ya yi matuƙar tashi. Anya bai faɗi magana da yawa ba kuwa akan dad ɗinta? Shi kansa ya san ya faɗi abin da bai dace ya faɗa ba. Jikinsa ne ya yi sanyi, ya isa ɗakinsa yana tunani, hankalinsa ya tashi don a rayuwarsa baya ƙaunar ɓata wani, bare ita da yake jin duk saukar numfashinsa yana sauka da tunaninta ne. Yadda ya ga yanayinta ya san ya taɓa zuciyarta. Me yasa na faɗi abin da na faɗa? Kar ka damu, it's a very good response to her akan furucin bakinta, kuma ya kamata ta san kaɗan daga cikin halin mahaifinta, amma kuma kar ya zamo da gaske za ta shirya ɗaukar fansa a kanka. Tsaki ya ja, dan me zaka ji tsoro, ko ka manta ko kai waye? Ya yi shiru tsawon lokaci sannan ya ce babu abin da za ta iya. Ya kwanta a kan kujerar kushin, ya janyo filon kujerar ya rungume a ƙirjinsa ya ce, "Tanwir, you can't do anything 'cause na zama wani ɓangare na rayuwarki." Tanwir ta koma ɗakinta ta kwanta lamu kan kayan da ta yi kace-kace da shi, sai dai tsabar zafin zuciya ta jima tana tunani. Wani lokacin hawaye ya zubo mata, ta tsinci kanta cikin kewa, ta dinga jin kamar ba ta da kowa da komai a duniya. A tattare da ita. Haka ta yini kwance a gurin, ta ƙulla wannan ta kwance har dare. Jaguwa ya sa aka yi odan abinci kala-kala wanda ya san take so. Ya nufo ɗakinta, yana buɗewa ya ga wani duhu, ya kunna wutar ɗaki ya same ta kwance cikin yanayi mai ban tausayi. Ya matsa gare ta ya taɓa ta. Tanwir ya kira sunanta.
A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudu. Ni Jidda Bagudu nake cewa kasance da ni a shiri na gaba.